Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Komai akwai lokacinsa, Allah idan ya yarda to za ni haska. Daga Saudiya har da China, har ma Amerika, Ingila masu taka. Najeriya za ta ɗauka, na Afirka ai waƙar 'yan gayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Kamis ya biya kuɗin kayan da Hindu da Sa'a suka ɗauka. Nan suka ce su za su wuce gida domin daga makaranta suka dawo. Kamis ɗin ya yi murmushi sai ƙara ƙurawa Hindu ido yake yi. Ya ce, "Kun yi gaskiya kam 'yan mata, don kuwa makaranta akwai gajiyarwa." Nan ya ce da Sa'a ta bashi lambar ƙawarta Hindu domin ya ga ita Hindun muskila ce. Nan Sa'a ta bashi lambar kuwa, inda yake ci gaba da kallon kyakkyawar fuskar Hindu. Ji yake yi kamar ya jawo ta jikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can ɓangaren su Dr. Khalifa kuwa, tunda ya kallo wajen su Hindu sau ɗaya ya ga wanda suke tare da shi tsaye a wajen, bai ƙara duban wajen ba, don bai san me yasa ransa ya ji ya ɓaci da ganinta da ya yi da wannan Kamis ɗin ba, wanda duk garin nan babu wanda bai san mayan mata ba ne. Don haka ransa na zafi ya dubi Yunus ya ce, "Yunus, bar rubutun nan haka, an jima ka ƙarasa, zo mu wuce kawai." Ya yi maganar yana mai durowa daga kan motar, fuskarsa a murtuke, duk da ba wai shiri yake da yarinyar ba, to amma ai ‘yar uwarsa ce, ba zai so ya ga irinsa Kamis na tarayya da ita ba, gudun abin da zai je ya zo. Duk da ya san Hindu ba ta daga layin masu kwaɗayi, don wannan tarbiyya ce da ta samu daga iyayenta. Amma shi dai ya tsargu da tarayyarsu, domin yaron mayan mata ne, baya jin magana. Bayan sun shiga mota, nan Dr. Khalifa ya murzaki suka fita daga unguwar. Ta wajen da su Hindu ke tsaye ya bi da motar, aiko nan ma aka yi sa'a suka ƙara haɗa idanu. Ga mamakinta, sai ta ga yadda Khalifan ya mata wani kallon banza da ƙyamar wajen da take tsaye. Sai kuma ta ji a take duk ta tsargu. Don haka kawai ta ja hannun Sa'a suka bar wajen. Bayan Sa'a ɗin ta gama sa masa lambar a waya. Cikin jin daɗi Kamis ya juya ya koma motarsa. Zuciyarsa ta yi kace-kace, ta jiƙe jagab da ƙaunar Hindu. Yunus da ke gefen Dr. Khalifa, ashe shi ma ya ga su Hindun tare da Kamis, don haka ya ce, "A'a, Doctor, wa nake gani tare da ciwon kai kamar Kamis? Mayan matan nan ne fa, me zai sa ta tsaya da shi ita kuwa? Ko baka lura da ita ba ne?" Cikin ƙunar zuciya, Khalifa ya ce, Me ruwana a cikin al'amuransu ne wai Yunus da ka bi ka dame ni a kai? Ka san ba wani shiri muke yi da ita ba. Don haka ita ta sani, rayuwarta ce, kowa ta ga damar tsayawa da shi za ta iya ai." Yunus ya ce, "Ƙanwarka ce fa, kuma blood sister ɗinka. Don haka ko menene a tsakaninku ka janye shi, ka taka mata birki a kan Kamis." Shiru Khalifa ya yi, alamun maganar ma ta ishe shi haka. Sanin halin mutumin nasa da Yunus ya yi kawai ya sa ya shiru, don ya san ko ya ƙara tankawa ba wai amsa zai samu daga wajen Khalifan ba. Hindu kuwa suna isowa ƙofar gidansu ta ce, "Sa'a, ki je da wannan kayan gidanku. Kin san ba za su sawu a nan gidan a gaban mama ba. In ya so ranar da za mu sa kayan sai mu je gidanku mu shirya, in ya so mu wuce ta can. Yanzu idan na shiga gida, na san abin da zan ce wa mama ta bar ni mu je bikin. Kin san ba barin zuwa na fati take yi ba." Sa'a ta ce, "Eh haka ne, Allah ya sa ki mata dabara sosai ta yadda za ta bar ki ki je ɗin. To ƙawata, sai mun haɗu, kya ji koya muka yi da maman," cewar Hindu. Haka Sa'a ta miƙe hanyar gida, Hindu kuma ta shiga gidan nasu. Ƙirjinta rungume da handout ɗinta. Ta hango Mama Zainab a kicin, da sauri Hindu ta ajiye littattafan tare da isa wajen maman ta ce, "Mama, daga samun sauƙinki sai ki fara shiga kicin, ki bari na ƙarasa aikin." Ta yi maganar tana karɓar robar hannun maman tata. Mama ta ce, "Bar shi Hindu, ba wani abun wahala ba ne. Kin san tun wancan satin shinkafar mu da wake ya ƙare. Haka dai muke ta maleji a gidan nan. Kuma kin ga jiya babanki bai zauna a wurin sana'a ba. Tun da daman ɗan abin da ya samu ne yake kawo mana mu sai taliya ko gwangwanin shinkafa. To kin ga yanzu haka bai jima da lallaɓawa ya fita wajen sana'ar tasa ba. Bai ci komai ba tun naman nan da Khalifa ya kawo mana jiya.
Gashi kuma yanzu lokacin sanwa yayi, babu abin da za mu dafa. Dole ya sa na tashi yanzu na nemo wannan tsohon garin rogon don na kwaɗanta a kai wa Baba Yawale nasa abincin kamar yadda aka saba. Don haka je ki ɗakin babanki gefen gadonsa, za ki ga wani ƙullin baƙar leda wacce aka sa masa namansa shi ma. Sai ki zo ki miƙa min langar kwanon da ake zuba masa abincin nasa ki miƙa masa. Jiki a sanyaye Hindu ta je ta ɗauko abubuwan da maman ta ce mata ta ajiye. Nan mama ta haɗa kwaɗon ta zuba wa Baba Yawale a langarsa gami da ɗan ƙullin naman nasa. Kwanon Hindu ta ɗauka tare da yafa gyalanta ta tafi zuwa gidan Baba Yawale. Ta iske yana kwance da carbinsa yana ta faman lazimi. Zaunawa ta yi tare da ajiye masa kwanon a gabansa ta ce, "Meran ƙarfe gashi in ji mama." Baba Yawale ya tashi zaune yana faɗin, "Madalla da Zainabu, Allah ya shi mata albarka. Ba ta gajiya da hidima, Allah ya saka da gidan aljanna." Amin mai ran ƙarfe, wato jiya shine ko kai cigiyata da kaga ban zo hirar dare ni da Sa'a ba ko? Baba Yawale ya ce, "Ai na zata kina gidan gwaggonki Ɗahara ne, kin je cinye mata zogale. Sai gashi Khalifa ma ya shigo, da shi muka yi ni a nan muna ta faman hira." Taɓe baki ta ce, "Oh, gara da Allah ya sa ban zo ba." Ya ce, "Ke kuwa sabida me? Kada dai na ce har yanzu ba ku bar wannan halin naku ba. To Allah ya kawo ranar sasantawa." Zumbur Hindu ta yi ta miƙe ta ce, "A'a ba amin ba." Baba Yawale ya kama haɓa ya ce, "Ikon Allah, amma kin san ai ya fi ki kirki, shi yasa kike kishinsa a wajena." Ya yi maganar cikin tsokana. Tab, aiko bai fi ni kirki ba, sai dai neman suna. Tafiya ta zan yi, ba zan zauna ba. Turo ɗan kwalinta gaban goshi ta yi ta yi ficewarta. Baba Yawale ya ce, "Ki gyara mayafin jikinki don ke ba kamar kowace budurwa kike ba." Amma ina ko jinsa ba ta yi ba, ta yi gaba abinta ta fice. Girgiza kai kawai ya yi, zuciyarsa na masa rawa. A duk lokacin da ya tuno daddaɗan sirrin da suka ɓoye na auren yaran nan. Anya kuwa za su ci gaba da zira ido ga yarinya da aurenta, amma take tara samari? Anya ba su so kansu ba kuwa? Suka ji tsoron abin halitta, saɓanin wanda ya halicci halittar ma? Shi kam ya rasa kwanciyar hankali tun lokacin da ya ga Hindu ta kai munzalin cikar budurwa. Gani yake kowane saɓo Hindu ta aikata ba tare da sanin cewa tana da aure a kanta ba. To fa tabbas la shakka su ne za su kwashi zunubin nata, tunda dai ita har ga Allah bata sani ba, shi ma Khalifa ɗin bai sani ba. Su ne dai suka sani. Gaskiya dole ya san abin yi kuwa, don ba zai dawwama a hakan ba. Yana jin shi fa ko da zai rasa ransa kan ya rasu sai ya faɗi gaskiya a duk lokacin da ya ji wani ya bujirowa da iyayen Hindu maganar aurenta. Don babu labarin aure kan aure ko a cikin musulunci kuwa. Don haka ya gwammace a ce sanadiyar hakan zai bar duniya. Ko me Muktar zai masa kuwa sai dai ya yi masa. Ko da kashe shi zai yi kuwa ƙarewar ƙagen da ya ce zai yi masa. Kawai shi yanzu abu ɗaya kawai ya sani, ba zai taɓa bari Hindu ta yi aure akan aure ba, muddin yana raye, wannan alƙawari ne ya yi. Bude abincin ya yi ganin nama a saman, ya san cewa samo shi suka yi. Hakika yana matuƙar mamakin yadda suke ba shi kulawa tamkar baffa. Dukkan abin da za su ci a gidan nan ko kuma za su sha, to fa sai sun kawo masa. Komai rashin daɗinsa. Bismillah ya yi tare da jawo abincin ya fara ci. Bakinsa ɗauke da addu'ar da ya saba wa su Baba Ismail. Ta fatan gamawa lafiya, gami da maido da hankalin ɗan uwansa kusa da shi don ci gaban zumuncinsu. Hindu kuwa na fita wajen Sa'a ta je, ta karɓo kuɗinta ₦500. Daga nan ta shiga wani makeken shago wanda Muktar ya buɗe wa Hajiya Firdausi. Ta siyo musu shinkafa da kuɗin, sauran canjin kuma ta sai musu manja da magi tunda ta san suna da barkono. Ko da a ce babu ma sai su haƙura tunda dama sun saba hakan. Ko da ta koma gida ta bawa Mama Zainab kayan, ta yi mata bayanin da kuɗin makarantar ta ne ta siyo musu abincin. Har ƙwalla sai da Mama Zainab ta yi. Ta san Hindu duk rawar kanta tana da tausayin iyayenta. Wannan ne yake ƙara nuna mata cewar ko bayan ransu, Hindu za ta ci gaba da yin alherinta ga mabukata, muddin ta samu damar yin hakan a cikin buɗin Ubangiji. Shi yasa kullum cikin zuciyarta ta wa ‘yar tata addu'a, duk da dai akwai wasu halayen nata da take ƙi. Ta san nan gaba idan ta ƙara hankali a matsayinta na ‘ya mace za ta daina. Haka suka kasance a yinin ranar ita da mahaifiyarta. Kuma ta ji daɗi ƙwarai da ta ga Khalifa bai sake waiwayo su ba har dare suka kwanta abinsu. Khalifa kuwa sai wajen ƙarfe 11 saura ya shigo unguwar daga kallon bol shi da Yunus. Ajiye shi a gida, shi kuma ya karkata kan motar tasa zuwa gidan Small Dad ɗin.
Sai dai kash, abin da ya gudana ya faru, wato har sun rufe gidan. Ya san sun yi bacci tuntuni. Ya san sun yi tunanin ba zai zo ba, tunda ana idar da sallar isha lokacin shigowar tasa yake. Juya hancin motar ya yi zuwa gidansu, sai dai yana juyawa ya ga wata jar mota ta nufo shi. Nan ya dinga yi mata hon amma shiru, ransa ya ɓaci. Ganin da alamun mai motar yana ciki kuma yana son ɓata masa lokaci. Shi yasa a fusace ya fito daga motar tasa, ya isa gurin motar yana leƙa kansa ta ƙofar driver da nufin ya masa maganar ya bashi waje ya wuce. Da yake glass ɗin motar an ɗan zuge shi ƙasa kaɗan saboda shigowar iska. Wacce ya gane ne a ciki ta bashi mamaki, don bai taɓa tunanin tanterancin yarinyar ya kai ga ta sai da mutuncinta ga mazan iska ba saboda tsabar fanɗarewa irin tata. Tsaki ya ja da ƙarfi tare da cewa, "Da Allah malam, ba na hanya zan wuce." Abin da saurayin ya ji kenan a saitin tagar motar tasa. Aiko da sauri ya dubi Khalifa, ganin yadda fuskarsa take a murtuke babu wani wasa, ya sa tuni mutumin ya sha jinin jikinsa. Daga rashin mutuncin da ya so kartawa duk wanda ya zo ya katse masa jin daɗinsa a daidai wannan lokacin. Don wani mugun kwarjini da ya gani ga Khalifa, har wani ɗan tsoro da shakku ya ji ya kama shi. Don ganin da ya yi guy ɗin ya masa kama da zubin cikakkun sojoji. A tunaninsa ma soja ne, shi ya sa tsoronsa ya ninku, tuni jininsa ya dawo jikinsa. Ita ko cikin rawar murya da borin kunya ta yi saurin zuge zip ɗin rigar tata. Kamar ta nutse a wajen don kunya. Da ƙyar ta ce, "Am yaya Khalifa." Sam bai bari ya ji maganar da take shirin faɗa ba, ya ƙara haɗe fuskar tasa. A ƙyamace ya bar wajen ya shiga motarsa. Shi kuma saurayin da ya ga alamun ba soja ba ne, har ya ji daɗi, ya daina tuno irin mugun dukan da zai sha. Don haka cikin saurin gaske ya gyara masa fakin ya wucewarsa, ransa cike da mamakin yarinyar. Har ya shiga harabar gidan nasu abin na bashi mamaki. Tuni ya ji kowace mace ma ta ƙara sire masa. Ya gode wa Allah da bai san yadda ake so ba, balle ya yi har ya wahalar da shi a banza. Shi fa tunaninsa so koyarsa ake sannan a yi shi. A haka ya kashe motar ya shige gida, yana sake yin tsaki a zuci. Hoton abin da ya gani bai ɓace daga idanunsa ba. Zara kuwa lokacin da ta ga Khalifa ya wuce, nan take kuwa ta ɗora hannuwa a kanta, ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku na Hafiz. Ya aka yi na bari ya Khalifa ya min wannan wawan kamun?" Duban ta Hafiz ɗin yayi ya ce, "Sweet, menene ya faru wai? Me zai sa ki shiga uku? Bacin ga mu tare." Wani kallon haushi kawai Zara ta yi masa ta ce, "Zancen banza da wofi. Ya ina maka maganar cewa wanda nake so zan aura ya gan mu tare da kai a cikin wannan mummunan halin, kai kuma kana kawo min zancen banza." Zaro ido Hafiz ya yi cikin mamaki ya ce, "Wai wannan mai zubin sojojin kike magana? Tab, gaskiya ko da gani ba zai yi wasa ba. Sweet, dan ni wallahi ba ƙaramin tsorata nai ba da yadda na ga zubin halittarsa. Ni fa wallahi na zata ma soja ne ya fito patrol a unguwar taku." Kukan takaici ta fashe da shi ta ce, "Hafiz, Allah ya isa, ka ɓata min budget ɗina. Da na san yaya Khalifa zai gan mu haka da ban fito ba. Banza ƙaramin ɗan iska kawai." Da gudu ta cikin gida tana ci gaba da kukan baƙin ciki. Shi kuma Hafiz dariya ya saki ya shafa gemunsa ya ce, "Oho dai, ga ki cikakkiyar 'yar iska kuwa, can ta matse miki, tunda dai ni na samu abin da nake so." Zara na shiga falo ta iske mahaifiyar tata tana waya da Hajiya Firdausi akan wasu sabbin samfuran kayan zannuwan gado da za su shigo da su ƙasar nan. Da yake haɗin gwiwar business suka yi suna yi tare, kuma ba ƙaramin riba suke samu ba. Don aƙalla a kowane wata sukan samu ribar miliyan 10. Zubewa ta yi a jikin uwar tata tana birgimar kuka. A ruɗe Hajiya Hadiza ta ajiye wayar, ta riƙe ‘yar tata tana jijjiga ta, don ta yi tunanin ko ta yi gamo ne. Sai cewa take, "A'uzu billahi, me ke damun ki ne Zara?" Sai da ta ci kukanta sosai sannan ta dubi mahaifiyar tata. "Wallahi mama, ni dai yaya Khalifa nake so kawai. Ku yi maganar aurenmu, kada ciwon zuciya ya kashe ni. Kuma gashi yanzu ya gan mu da Hafiz a cikin motarsa a halin da bai dace ba." Ita ko uwar sai ce mata ta yi, "Ke ma dai Zara, ya za ki bari ya ganki? Ai da sai ku yi ta inda babu wanda ma zai je ya san kuna wajen. Wallahi kin ga mamansa ce ta gaza shawo kansa akan maganar. Gashi kuma kin ƙara yin wata illar ya gani da idonsa. To yaya kenan?" "To mama, in baya so na, ni wallahi ina son sa a hakan.
Ganin yadda ta ruɗe ne ya sa uwar tata take ta famar rarrashinta da cewa ko ma menene ki bari zuwa gobe. Za mu ƙara tattauna maganar auren naku ni da Hajiya Firdausi. Sai lokacin ne Zara ta ɗan ji sauƙi-sauƙi da uwar tata ta faɗa mata hakan, har ta yi bacci a nan kusa da mahaifiyar tata saboda tsabar jin daɗi. Shiru Hajiya Hadiza ta yi da tunanin waya za su yi da shegen yaron nan ne, ɗan banza mai taurin kai, har gashi yana niyyar susutar mata da ya, kuma gashi uwar tasa ta sa dokar babu batun kai ɗanta wajen boka da niyyar jawo ra'ayinsa ga Zara. Har take ce mata, wallahi ko da kuwa ta faki idonta ta je, to fa tabbas babban tsohon bokanta Maraƙusa suna nan tare, kuma zai faɗa mata in dai ta je ta kai mata ɗa wani gun. Kuma ta ƙara da cewa a batta da shi za ta shawo kan ɗanta har ya amince musu. Ita dai Hajiya Hadiza har mamaki take yadda Hajiya Firdausu ko da wasa ba ta bari sunan Khalifa ya je wajen matsafansu, ballantana har su kai kokensu a kansa. Amma babu komai, dole ta haƙura da batun Hajiya Firdausi na cewa da ta yi za ta shawo musu kansa. Amma duk da haka gobe dole ta je su ƙara tattaunawa akan maganar ita da Hajiya Firdausin. Dan rabon da su tattauna batun sun yi kusan wata 2 kenan. Don takula Hajiya Firdausi ba ta son matsawa Khalifa, shi yasa take share maganar. Tsaki Hajiya Hadiza ta saki a fili tare da cewa duk ta bi ta mutu akan masifar son ɗanta kamar ta fi kowa iya haihuwa. Kayan ɓacin rai kawai, in ban da shegen naci, ina ma Zara ina mutumin da ya nuna baya son ka, ba sai ka haƙura da shi ba kawai ka nemi wani, ban da tsabar kulafuci irin na ɗan yau. Daga cikin ɗaki kuwa mijin Hajiya Hadiza ya ƙwalla mata kira a karo na uku. Tun zamanta a falon amma bata je ba. Ta ji kiran nasa amma ta share shi tsabar ta gama da shi. Yanzu ma sai da ya ƙara cewa, haba Hajiya, ke fa nake ta jira tun ɗazu amma kin bar ni a nan. Miƙewa ta yi ta ce, kai ko ka cika naci wallahi. Haba, dole ne sai na zo? Ka kwanta ka yi baccinka mana. Haka ta shiga ɗakin ta yi masa mita. Shi ko Alhaji Bala cewa yake, haba ke kuwa ranki ya daɗe, bai kamata ki ce haka ba. Ita dai Hajiya Hadiza rayuwar Turawa suke yi a gidansu. Don ko a gaban ‘yarta ne babu ruwanta, abin da ta ga dama shi take yi da mijinta. Hakan kuwa ba ƙaramar ƙara gurɓata rayuwar ‘yar tasu yayi ba. Shi yasa Zaran ta fara jin sha'awar aikata abin da iyayen nata suke yi. Tabbas haka abin yake, ana samun iyayen da suke yin dukkan abin da suka ga dama, ba sa damuwa da abin da 'ya'yansu za su aikata a nan gaba. Domin kuwa hakan na rusa kyawawan halayensu, musamman ga waɗanda suka kai matakin balaga. Yaran sun san komai, sai dai kaga yaran na ta kallon iyayen nasu a kaikaice, kuma duk yawancinsu iyayen suke ba da wannan gagarumar gudunmawar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da mu da ku za mu jure.